Ne Shehu tun yana shekara 21 ce maka kai ko salatin Annabi da la ilaha illallah ne ɗariƙa. Duk wani wasa ba ɗariƙa ba ne, rashin sallah ba koyarwar ɗariƙa Shehu Tijjani ba ne. Yuɗali kulli muslim shine farkon sharaɗi, ba a ba mu ɗariƙa ma sai musulmi. Kuma yana cikin sharaɗin ɗariƙa kiyaye sallah. Ya wanda baya sallah, ko kuma ɗariƙa a ce maka kar kai sallah a ɗariƙa, wace ɗariƙa? Ko a ce kar ka karanta Alƙur'ani, a wace ɗariƙa? Ko a ce ka kai azumi, a wace ɗariƙa? Ko a ce ka sha giya, a wace? Ko a ce ka yi ma'amala da mata, a wace? Ko a ce komai ba komai ba ne? In komai ba komai ba ne, to ga sharuɗan da ba wanda ba komai Allah ne, to Allah ai bai da buƙatan komai shi kuma kai ma ka zama haka, ba ruwanka da ci, ba ruwanka da sha, ba ruwanka da sutura, ba ruwanka da kowa da komai, ba ka zuwa kowa, ka zauna kawai. Zai yi mutum ya rayu? To in ba zai yi ba, dole sai mutum ya bi ka'idodi. In ba zai yi ba, sai an bi ka'ida. Dan haka duk wanda zai yi lamarin Allah ya da gaske, sha'anin Allah kwata-kwata babu wasa a cikin shi. Matsalar mutane suna barin ainihin abu ne su kama wani abu. Yanzu mutane an tambaya wani ba Shehu Tijjanin ba ne a gaban shi, a ce dan Tijjaniya ne shi kawai a gaban shi. Da Shehu Tijjani ne a gaban ka, da koyi da ɗabi'un Annabi za ka yi. Wani yanzu an ce musulunci ba manzan Allah ba ne a gaban shi, sunan musulunci ne a gaban shi. Da manzan Allah ne a gaban shi, da wallahi sai ya zama mutumin kirki. Yanzu ko da yawan mu abin da yasa muke taɓata lokaci muke shan wahala,